Sa 'yanci rani ba su bar zarya ba.
Shugabancin mu na Katsina ya zama ƙarfi, shi yasa kafi Najeriya mun zama baya. Da a ce Mahadi bai bayyana a gari na ba, Katsinawa ba za mu bari kuka.
Ku duba yanda ake cin mutuncin talakawa, bakin ciki sai yaɗo yake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 18 mai taken Goron Sallah na biyu. A wannan fitowa, kamar duk sauran fitowa da muka yi a baya, musabbabi da kuma niyya da kuma nufi shine a haskaka ma mutanen garin Katsina, mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa ma mutanen Katsina tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake gudanar da mulki a jiharsu da kuma da ake sarrafa dukiyoyinsu. Wala Allah su farka, su hankalta, su faɗaka. Insha Allah, a wannan fitowa ta yau za mu ba ku labarin cewa idan muka ambaci cewa ana sata a gwamnati, ko ana cuta a gwamnati, ko ana ha'inci a gwamnatin jihar Katsina, wallahi ban faɗa ba ne kawai don cin mutunci ko cin zarafi ko wulakanci. Na faɗa ne bisa ga hujjar ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Dokoki daban-daban na Najeriya, musamman doka wadda ta tantance yadda za a ba da kwangilar gwamnati da kuma wane ne ya cancanta a ba kwangilar gwamnati, da kuma wane kamfani ya kamata a ba kwangilar gwamnati, da kuma su wane ne a cikin kamfani da ya kamata a ba da kuma da bai kamata a ba ba. Doka ce da kowa ya santa, Public Procurement Act, wadda aka yi ma canji kwaskwarima daban-daban daban-daban, amma dai dokan nan tana nan. A cikin wannan doka, idan aka diba sashe na 4, lamba ta 24, ta bayyana cewa duk lokacin da za a ba da kwangila, hanyoyi biyu kaɗai ne halattattu. Hanya ta farko ita ce a buga a jaridu na ƙasa, aƙalla a buga a jarida biyu cewa akwai kwangila a ma'aikata kaza, kuma a ba da cikakken bayanin kwangilan nan, yadda 'yan kwangila waɗanda suka tabbata sun cika sharuɗa za su iya zuwa neman kwangilan nan. Ko kuma idan ba ta da yawa, a je wajen allon da ake ba da labaran kowace ma'aikata a liƙa. Idan an liƙa, sai an cire kwafi ɗin wannan sanarwa da aka ba da ta wannan ƙaramar kwangila, an sa a cikin fayil ɗin kowane kamfani ko ɗan kwangila da ya nema. Sannan idan aka diba sashe na 7, sashe na 11, lamba ta 8, shi kuma ya ba da labaran wa'anda haramci ne su yi kwangilar gwamnati, yaudara ce su yi kwangilar gwamnati, cuta ce da cin amana da ha'inci ne su yi kwangilar gwamnati. Daga cikinsu sai aka ce ma'aikacin gwamnati wanda ke da hannu a wajen harkar ba da kwangila, ko kuma wanda ko da bai da hannu, kasancewa shi a ma'aikatan na inda za a ba da kwangila da cikar fuskarsa da matsayinsa zai iya sa in ya sa kamfani wanda ke da sunansa Za a kau da kai a bashi aikin nan ba don Allah ba, sai dai don tsoronsa da ake yi. Wannan dokokin nan daga ciki. Amma abin mamaki, sai ga wani kamfani mai suna Nagari Geologist and Environmental Services Limited, wanda ke da adireshi kamar haka: lamba 1 da lamba 3, Abuja Crescent Layout, Katsina. Shine adireshin kamfanin. Kuma yana da wani adireshi, shago na 36, Kaita Shopping Complex, opposite ko kuma daura da Katsina Guest Inn, Katsina. Ga lambar rajistar kamfanin nan a Corporate Affairs Commission Abuja, 1023157. Ga ranar da aka yi kamfanin na rajista a Abuja, ranar 3 ga watan April, shekara ta 2012. Sannan ga wa'anda ke da kamfanin nan a cikin wannan fom mai lamba 803627. Ga sunayen da aka ce da kuma hannun jarin da suke da shi na masu wannan kamfani. Na farko, Aminu Tukur, wanda ya ba da adireshin da yake zama lamba 3, Abuja Crescent, Ƙofar Ƙaura Layout, Katsina, wanda ya daidai da adireshin kamfanin da aka faɗa ɗazu kaɗan. Sannan akwai Kamaluddin Lawal, wanda ke lamba 24, Unguwar Gamji, Daura, Katsina State. Sannan akwai Suleiman Abdulkadir, wanda ke gida mai lamba 5, Abuja Crescent, Ƙofar Ƙaura Layout, Katsina. Aminu Tukur shi ne ke da hannun jari mafi yawa na share ta 500,000. Kamaluddin kuma 250,000. Suleiman Abdulkadir 250,000. Adadin share 1 million shares. Wannan kamfani na aje kuɗinsa, kuɗin ajiyarsa a bankin Guaranty Trust Bank, GTB. Ga kuma lambar account ɗin wannan kamfani a wannan banki, account number 012331312330123381 393, shine account ɗin Nagari Geologist Environmental Services da ke Guaranty Trust Bank. Sannan ga takardarsu ta harajin da suka biya ta shekara ta 2020, ranar 4 ga watan 2 an ba su takardar cewa lalle kamfanin nan ya biya haraji. Ga kuma lambar certificate ɗinsu na tax, 10579088. Shekara ta 2018 19 sun biya haraji, an ba su certificate mai 10492341. Shekara ta 2018 an ba su certificate mai lamba 10435965. Shekara ta 2017 an ba su certificate mai lamba 05703854. Sannan a Bureau for Public Procurement, BPP, suna da lambar su ta 'yan kwangila da ake ba kowane ɗan kwangila. Lambar su ita ce 71474332. To, wannan kamfani ga cikakken kundi wanda ya shafi dukkan labari game da su. Wannan shine profile na wannan kamfani. Idan aka diba a cikin wannan profile, a cikin form da ake ce ma CO7 da CO1 da CO2, lalle Malam Aminu Tukur ya ƙara bayyana a matsayin cikakken darakta kuma mai hannun jari 500,000 na share a ciki. To, sai dai abin mamaki, wannan Malam Aminu yanzu Banda executive director na Ruwasa shi ne mai bi masa. Duk kwangilar da za a sa ma hannu a Ruwasa, lalle za ka samu sa hannun Malam Aminu ya sanya mata hannu, duk kwangila in za ta fita. Sai ga shi Malam Aminu Tukur ya baiwa wannan kamfaninsu kwangiloli bila adadin a ma'aikatar da yake aiki, a kan teburinsa, a matsayin wanda ba iya ce ma a'a, duk da kasancewar dokokin nan na yadda ake ba da kwangila a Najeriya sun haramta ma dukkan wani ma'aikacin gwamnati ya buɗe kamfani ya yi kwangila, ba ma'aikatar da yake ba, kowace ma'aikata an haramta masa yi wannan kwangila. Malam Aminu ya ba kamfaninsu Nagari Geologist and Environmental Services Limited kwangiloli da yake suna da yawa, zan faɗi kaɗan daga cikinsu. A kwangila ta farko, 14 ga watan 12 shekara ta 2017, ba ita bace ta farko, wannan random ne zan baku. 14 ga watan 12 shekara ta 2017, Ruwasa, Rural Water Supply and Sanitation Agency Zamfara, sun ba wannan kamfani kwangila ta yin rijiyar burtsatse ta tuƙa-tuƙa a ƙananan hukumomi guda uku, da Bakura da wasu ƙananan hukumomi guda biyu, a kan kuɗi 8,250,000. Ranar 14 ga watan Disamba shi ma shekara ta 2017, Ruwasa ta Zamfara ta ba shi yayi, ta ba kamfaninsu kwangilar yin rijiyar burtsatse ta tuƙa-tuƙa a ƙaramar hukumar Shinkafi a kan 8,250,000. Wannan dai ranar shekara kwanan wata 14 ga watan 12 shekara 2017, an ƙara ba kamfaninsu kwangila, ita kuma wannan a Bakura Local Government ƙarƙashin Ruwasar Zamfara, a kan 6,110,000. Shi ma rijiya ce guda tara amma mai hand pump a ƙauyuka daban-daban. Sannan 26 ga watan 2 shekara ta 2018, National Center for Women, ita ma an ba da a yi hand pump boreholes a cikin garin Katsina a federal constituency guda ɗaya a kan 18,615,000. Ranar 9 ga watan 7 shekara ta 2019, Ruwasa shi, Ruwasa mu, Ruwasa gwamna, Ruwasa Katsina ta ba kamfaninsa kwangila ta gyaran rijiyoyi masu amfani da wutar lantarki sun lalace, an ba su gyaran guda 10 a ƙananan asibitoci guda 10 wanda ke Zango da Ɓaure da Sandamu da Rimi da Mani da Ingawa, a kan kuɗi 13,730,500. Sannan 9 ga watan 7 shekara ta 2019, Ruwasa shi Alhaji Aminu, Ruwasa mu, Ruwasa ku, Ruwasa gwamna, Ruwasa Katsinawa, ya baiwa kansa kwangila, ya baiwa kamfaninsa kwangila, ita ma ta 13,198,000. Me za a yi? Shi ma dai gyaran rijiyoyin burtsatse masu amfani da wutar lantarki, masu amfani da hasken wuta, su ma sun lalace a Mai Aduwa da Faskari da Ɓatagarawa da Rimi da Kaita da Ɓaure, su ma an ba da gyaransu akan 13,198,000. Sannan ran 9 ga watan Julai, Ruwasa shi, Ruwasa mu, Ruwasa ku, Ruwasa gwamna, Ruwasa shi ya baiwa kamfaninsa, ya baiwa kansa kwangila ta gyaran wajen tsuguno, toilet, latrine guda shida a wasu ƙananan asibitoci a ƙaramar hukumar Kaita a kan 2,043,450. Sannan ranar 9 ga watan Julai shekara ta 2019, Ruwasa dai, Aminu Ruwasa ya ƙara ba kamfaninsa kwangila a Ruwasa ta 2,048,000, shi ma gyara ne za a yi a ƙaramar hukumar Kaita. Wannan kwangilar ta gyaran toilet ɗin nan guda biyu aka bada a lokaci iri ɗaya a kuma ƙananan asibitoci iri ɗaya, ma'ana duplicated contracts ne aka yi. Wannan kawai su ne kaɗan daga cikin feji shidda da ke akwai na kwangilolin da kamfanin nan ya yi a cibiyoyin gwamnati tsakanin Zamfara zuwa garin Katsina. Idan aka buga, miliyoyi ne, ɗaruruwan miliyoyi, ba miliyan 10 ba, ba miliyan 50 ba, ba miliyan 100 ba, ba miliyan 100 ba, ɗaruruwan miliyoyi. In kana neman cin amana, na farko dai karya doka, na biyu cin amana, don babu yadda za a yi kai ke da kai ke ma'aikata, kai ne mataimakin shugaban ma'aikata, kai ne ke sanya ma dukkan wata takardar ba da kwangila hannu, kai ke sa mata hannu, amma wai sai a farka a ce wai kai ɗin nan ka kawo kamfani, an ba kamfanin nan aiki a ma'aikatar da kake aiki, sannan kuma ka san da dokan nan. In ma baka san da dokan nan ba, rashin sanin doka ba hujja ba ne ba. To banda wannan, akwai kamfanoni a hannuna guda 16 na wa'anda ke cikin gwamnatin garin jihar Katsina yanzu, wa'anda sun baiwa kansu kwangila ta mahaukatan kuɗaɗe. Kuma abin ban mamaki, akasarin kwangilolin nan ba a yi su ba. Abin jin daɗi, ga takaddun kwangila, ga inda aka ce a yi kwangila, ga shekarun da aka ce an yi kwangila. Muna so mu je a duba a gani an yi ayyukan nan, mun aika an duba. Ku kuma ya kamata ku aika a duba an yi aikin nan. Idan ba a yi aikin nan ba, wajibi ne a yi magana, wajibi ne a tada jijiyar wuya. Amma dai albishirinku, wannan labarin da sauran labaran kamfanoni, in Allah ya yarda, bayan sallah da kwana 2 zan aiko muku da takarda wadda ta yi shaida cewa na kai ƙarar wannan kamfani, na kai ƙarar wannan mutum ma'aikacin gwamnati mai ba kan shi kwangila, mai ba kamfanin shi kwangila. Sauran ma kamfanoni, bayan na zo na nuna muku sunayensu da masu su da inda suke aiki a jihar Katsina, su ma ɗaya bayan ɗaya dukkansu zan kai su ƙara a hukumar EFCC, zan kai koke a hukumar EFCC kuma hukumar ICPC. Labari na biyu kuma cigiya ce mai kama da tambaya, mai kama da alamar tambaya, mai kama da ankararwa. Me yasa na ce haka? Tabbatattar takarda mai sa hannun gwamna, wadda sakataren gwamnatin jihar Katsina Mustapha Inuwa ya ruwaito wannan takarda zuwa ga gwamnan jihar Katsina, yana neman izininsa da yardarsa ya cire kuɗi 2,280,000 domin mi? Domin a biya allowances na masu gadin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gidansa da ke Daura. Suwa za a biya kuɗin nan? A cikin dai ita wannan takarda da sakataren gwamnati ya ruwaito, za a biya jami'an 'yan sanda Guda 34 da ke gidan nan zanne dindindin, da kuma jami'an 'yan sanda na farar hula, wato SSS, su 12, su ma dindindin, da kuma jami'an civil defense su 20, su ma dindindin, da kuma sojoji masu kula da wannan aikin da ake yi. Idan ka tara 34 ga 12, 42, ga guda 30, ga guda 20, 52, sannan ga 'yan jami'an sojoji guda biyu, 54. Bi ma'ana, ya ruwaito ma gwamnati cewa a kowace rana, a kullum, a kowane sati, a kowace shekara, a cikin watanni 59 tun da gwamnatin nan ta zo ta Katsina, ita ke biyan allowances na jami'an tsaro na 'yan sanda da SSS da civil defense su 56. Jihar Katsina ke biyan kuɗinsu kowane wata 2,280,000, wanda idan ka buga zai baka 131,570,000 cikin wata 59. Kowane wata sai sakataren gwamnati ya ruwaito irin wannan memo ya kai ma shugaban ƙasa, ya kai ma gwamnan Katsina. Sannan shi gwamnan Katsina kowane wata aka kai mashi, ba bin ba'asi, ba tambaya, yana sa hannu. Dukkan wa'annan takardun suna hannu. Abin tambaya shine, yana yiwuwa a ce anya shugaban ƙasa ya san da maganan nan? Yana yiwuwa a ce adadin wannan mutanen kusan mutum 56 a ce su ne ke gadin shugaban ƙasa a Daura, ko yana nan ko baya nan? Shin anya wannan abin da gwamnati ke sa hannu kowane wata, anya yana bin ba'asi na yadda ake ba da kuɗin nan? Anya yanzu da za a tambayi jihar Katsina, za su iya ba da sunayen dukkan 'yan sandan nan masu uniform da dukkan jami'an tsaron nan na farin kaya da dukkan jami'an civil defense da aka yi kirarin ana biyan kowannensu kullum ana ba shi ₦1,000 duk wata, 30,000 a matsayin allowances, da kuma su wa'annan sojoji da ake ba kowane wata 300,000 su biyu don su kula da aikin nan? Anya jami'an tsaron nan sun kai yawan haka? Akwai su dai, amma anya sun kai yawan haka? Anya abin da ake ba su ya kai yawan haka? Tabbas in shugaban ƙasa ya san da wannan maganan, wallahi ba zai da aji jami'an tsaro masu adadin 56 ba a gidansa a Daura, bayan baya gidan nan, bayan ana bukatan jami'an tsaron nan a wuraren da ake samun tashin hankali daban-daban, musamman a cikin jihar Katsina. Wannan abin abin tambaya ne, kuma na ɗaya daga cikin ƙananan abubuwa na yaudara da ake yi da escrow security bank account. Wannan kaɗan ne daga ciki. In kuka ji wasu labaran wanda insha Allah, in Allah ya ara mana rai da lafiya, in Allah ya yarda, za ku ji wasu abubuwan da ake yi. Ai da an ce list ɗin da na bada ƙarya ne, to ga su nan ɗaya bayan ɗaya, duk ina da su wallahi. Dama na yi bakam ne, na yi shiru in ga ko za a yi hankali ko za a yi amai a lashe, amma tun da ba za a yi ba, ɗaya bayan ɗaya sai na kawo maku ƙasidu, takaddu irin wannan sun fi 156 wanda aka yi ruwaito maganganu daban-daban, akasarinsu na ƙarya ne, yaudara na cin amana. Ana fitar da kuɗin jihar Katsina ana abubuwa wanda bai da dangantaka da tsaro, bai dangantaka da rayuwar jihar Katsina da mutanen jihar Katsina, bai dangantaka da cin jihar Katsina, cin cigaban jihar Katsina. Wannan su ne abubuwan da muke cewa. Ni ba ɗan siyasa ba ne ba, ba na son siyasa, ba na yin siyasa, amma ina jeho ƙuri'a ga ɗan takara wanda ke da inganci, ba ruwana da jam'iyya. Wannan abun ba maganar Mahadi ba ce ba, Magana ce ta mutanen Katsina miliyan 7.800, wanda dukiya ta shigo ma jihar su fiye da tiriliyon 1 da biliyan 237 cikin watanni 59 a cikin asusun gwamnatin jihar su. Amma kuɗi na ƙara ƙaruwa na jiha, yunwa na ƙara ƙaruwa, talauci na ƙara ƙaruwa, rashin kwanciyar hankali na ƙara ƙaruwa, yawan mutane da ake kashewa suna ƙaruwa. Kuma wannan wai ita ce gwamnati mai ikirarin za ta yi yaƙi da faɗa da cin hanci da rashawa, za ta yi mulki akan adalci da ihsani da kyautatawa. A cikin wannan gwamnati ne ake irin wannan taɓargaza da ɓarusa. Wai kuma su ake mutane su yi shiru, wai kowa sai ake ya zama bebe, ya zama kurma. Kai ka ce kamar wata hikaya ce ta wani zaki wanda na baku a da. Zaki ne yana cikin daji shi kadai, ya yi ruri, ya yi ihu, ya yi kuwa, kowa ya ladabi, ya biyayya, kowane dabba da tsuntsu da ƙwari, kowa ya lamo. Yana gamawa sai wata murya daga sama ta ce mai, ya kai wannan shugaban wannan daji, ya kai shugaban dabbobi, ka gaya ma wannan murya, inda za a baka zaɓi na ka faɗi me kake so, menene ƙudurinka, menene mafarkinka, menene ansar da za ka bayar? Zaki ya duba sama, ya duba dama, ya duba hagu, bai ga muryan nan ba. Murya ta ƙara ce mashi, jira nake ka bani ansa in zartar maka da ƙudurinka. Sai ya ce, lalle ƙudurina da fatata da mafarkina da abin da zan fi so a rayuwata shine dukkan dabbobin da ke cikin dajin nan, manya-manya da ƙanana-ƙanana, da ƙwari da tsuntsaye, gaba ɗaya su mutu su yi musai, ni kuma in bi ta kansu ɗaya bayan ɗaya, in ci, in bataya, in wadata, in kwanta a kansu, in birkiɗa, in ci da safe, in ci da rana, in ci da yamma, in ci da daddare. Kuma da ƙarshe wannan murya ki taimake ni a cikin wannan hali kada in mutu, in ta ci har abada, in yi wadaƙa, in yi watanda. Wannan shine kwatankwacin irin wadaƙar da ake da dukiyar jihar Katsina. Kila wala Allah da za a ba shugabannin jihar Katsina yanzu, menene wish ɗinku? Kila su ma shi irin hasashe da fata irin ta zaki. Wa iyaz billah. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan.
Irin abin kunyar da ake yi a garina, shi yasa 'yanci